Kai malam, in ba ceton manzo Allah min halaka. Wanda kaje yake maganan bai yadda da ceto ba, ai bai san me ake cewa kiyama ba. Wai cewa to kai yanzu akwai wani aiki da zamu yi wa Allah mu tsira ne? Wai kowa aikin shi ya kasa, Allah sai annabi ya taimake shi. Shine maganan gaskiya. Kowa aikin shi ya kasa, Allah sai annabi ya shigo cikin lamarin. To yaushe wani zai zo ya ce maka wai babu ceto? Wai in an je lahira wai ana cewa wai an ce akwai ceto, yana cewa wai mun ce wai muna kawo hadisan da suke cewa wai kowa ya abin da ya ga dama, akwai ceto a lahira. Da Allah yana muka ta faɗan haka? Ba cewa ake aiki ba. Ko shi manzo Allah da ya ce ai ceto, idan za a yi ceton suwa za a ceta? Masu aiki za a ceta. Har annabi ya ce ku dinga faɗin Allahumma rabba hazi da'awa attamma, wannan addu'an da ake bayan kiran sallah, ya ce duk wanda ya addu'an nan, ceto na tawa ta halatta gare shi. Wanda ya yi min salati, ceto na ta halatta gare shi. To kai ka ɗauka kawai wani ɗan giya za a ɗauko kawai a kai shi wa cikin ceton manzo Allah? Ka ɗauka haka ne? Ka ɗauka wani azzalimin shugaba shi za a ɗauka a cikin ceton manzo Allah? Magana ake ta imani. In baka da imani, baka cikin ceton manzo Allah. Ba wanda aka ce je aikata abin da ya ga dama annabi zai cece shi, ba inda aka faɗa haka. Magana ake ta ka yarda da annabi, ka ba annabi, shine aikin ka duk yawan shi ya kasa, sai annabi ya taimake ka. Shine magana, shi abin da ake magana kawai. Duk yawan aikin ka ya kasa. Dan a nuna maka darajan annabi a lahira ya wuce wani ya sa kafa ya wuce aljanna annabi bai sani ba. Saboda a nuna maka matsayin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har a lahira sai an dama da shi. Ba magana ake ta wai ka je wai aikin ka ya cece ka ba, duk aikin ka sai annabi ya shiga aiki. To dan Allah yanzu wani sai ya zo ya ce maka ba ceto, kai kuma sai ka yarda ko ba ceto? To gaya mana, gaya mana aikin. Annabi ya ce ba wani mutum a duniya da aikin shi zai kai shi aljanna, saboda aikin ka ya gaza ka siya aljanna. Dala akwai wani aiki da zai siya maka aljanna? Aikin ka ya gaza. Iya aikin da kake yi na sallan nan, to wani ma aikin ma muke yi ne, ba wani aikin da muke na kirki. Saboda iya aikin da kake na aikin zuwa aljanna, in aka ce ka biya Allah ni'iman da ya maka, ba za ka biya ba ma kafin ma ka siya aljanna. A ce ganin da kake sallarka ta shekara 20 za ta biya ganin ne? Ba Allah ya baka ganin ba? Kuma ita wannan bautan da kake yi ba a matsayin godiya bane ga Allah, amma ba za ta siya maka aljanna ba wallahi. Ko da kake ji ake ta ku shiga aljanna da dalilin aikin ku, aikin ana magana ku yi aikin da za a yarda da ku ne, amma ba wai aikin ya canji aljannan Allah ba. A ba zai canja ba har abada. Aikin ka ba zai iya siya maka aljanna ba sai da rahamar Allah. Annabi aka ce kai ma din, sai ya ce wallahi hanni ma, in ji manzo Allah, sai in Allah ya buɗe ni da rahamarsa, amma aiki na ya gaza Allah ya bani aljanna, sai dai Allah ya shigar da ni da rahamarsa. Annabi ma kenan. To wanda ya ce maka ba ceto, ba fa kai ya karyata ba, har Allah ya karyata. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. A lahira Allah ya ce babu wani ceto da za ta yi amfani sai wanda aka wa izini. Kaga kenan akwai, tunda idan aka yi izinin za ta yi wa, idan Allah ya izinin ai ceto, ceto zai tabbata. Ga ayoyi nan to shiru masaki sun tabbatar da ceto. Da amma wani kawai sai a samu wani ƙato ko wasu ya kishin gida akan kujera ya ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, kaza zai yi kaza. Kuma wasu ya saboda malam Allah ya azurta mu da wasu irin jahilai a Najeriya. Ana wani generation ne ta malam Jafar ya ce nan da shekara 20 za a yi wani generation jahilai, kuma wallahi lokacin kuma yayi. Dan lokacin da ya magana daga yanzu zuwa ga wannan lokacin zuwa yanzu shekara 20 din kenan, ya ce za a yi wani generation na jahilai, kuma gashi nan. Kai a ƙasar nan tun da muke ba mu taɓa jin wanda ya da'awan babu ceto ba sai wannan kara. Amma ba abin da zai baka mamaki, su masu da'awa akwai ceton shehu na lahira kuma da shi suka haɗa kai. To sun haɗa kai da shi. Wai me, wai an haɗa kai a zauna lafiya? Kai kaga alamar zama lafiya a wajen? Yana fa zaune shi wancan, ga duk sai Bukhari, ga su littafan hadisai nan, wai an kawo mai ziyara, wai ga ɗan tatsina ya kawo mai ziyara, ya kawo mai ziyaran haɗin kai, kuma yana cewa maganganun annabi ƙarya ne, kuma ya kama ziyara, kai kaya da gaskiya ne. A wannan ba zai yiwu ba. Ko da yake Mujrimi ne ya kai wa mujrimi ziyara. Saboda shi wanda ya sifanta annabi da raƙumi ba mujrimi ba ne? To kaga idan sun ziyarci juna, to sai ƙara tabbatar da wa ƙarfin, wato menene, ƙara tabbatar wa duniya cewa su maƙiya manzo Allah ne, su ƴan tawayen annabi ne. In ba haka ba, idan kana da'awar cewa kana kara annabi ko kuma kana ture duk maganganun da kake ganin sun taɓa mutuncin annabi, dan Allah yanzu ina zaka nemo mana cewa annabi raƙumi ne daraja cewa annabi, kuma ka kai mai ziyara, shi ma ya tarbe ka a matsayin ka nawa na wanda shi Qur'ani ya yarda da shi kawai a nashi zancen fa, kai kuma ka yarda da hadisai, amma kuma an magana ka ce a wannan yaren sufaye ne. To shi annabi sufi ne? Annabi ba sufi ba ne. Kuma shi annabin sufaye ne? Shi annabin musulunci ne. Wannan kai ta shafa wannan sufancin. Shi manzo Allah musulmi ne, kuma shine jagoran wa. Saka mu ba mu yarda da duk wani mutumin da zai soki sunnar manzo Allah ba. Kowaye ko dan wata mata ne. Kana taba sunna annabi, to mun ja layi da kai wallahi. Kuma ko ubanmu ne kai mun maraddi. Karshe kenan ko? Yawa. To saboda haka babu wata kara. Amma dai alhamdulillah duniya tana ƙara ganewa. Amma mu mun faɗa cewa ceton annabi baka isa ka je lahira ka shiga aljanna annabi bai da sa hannu a kai ba. Baka isa ba. Kuma kana ganin ƙarya ne, ka jira a tashi kiyama, ai lokacin da nan zuwa ko? Ka jira. Kuka ɗauka cewa iya manzancin annabi a duniya ne. A lahira ma Allah ya nasabta shi a matsayin mutumin da zai zama mai wanda zai zama mai sa ido wa wa'inda suka aikata aiki na ƙwarai su je aljanna ko aka san haka.